سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان الرضا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka, malamaina, iyayenmu mata masu albarka da ‘yan uwana ɗalibai, ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu ga wannan safiya ta Lahadi, 4 10 ne ko 11 ne? To, 10 ga watan Jumadal Ula, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 12 miladiya 2022 in ya inganta. Allah cikin tausayi da rahama da jin ƙayinsa, falala da alkhairinsa, ya ƙaddara mu haɗu a wannan gari mai albarka, garin Birnin Yero a cikin jihar Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Mun taru a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Principal, a ƙarƙashin jagoranci na ƙungiya ta Alwafa, domin tunatar da kawunanmu game da abin da ya shafi abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwarmu, shine al'amarin addininmu. Iyaye mata masu albarka, mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya raya mu, ya yi mu a mutane, kuma ya yarda cikin rahamarsa muka fito a tsatson musulmi, muka kuma bi tsari na addinin Musulunci, wanda addinin Musulunci ɗin nan shine gatanmu. Ya yi mana dukkan tagomashi, sai dai wanda ta sani ta sani, wacce kuma bata sani ba, to Allah ya sanar da ita. Idan za mu ɗan yi waiwaye kaɗan, a wasu addinai ɗin mata ba a ɗauke su da wata ƙima ko wata martaba ko wani matsayi da daraja ba. Idan muka kalli a tsarin maguzanci kafin zuwan Musulunci, idan mai gida ya rasu, to yadda ake kasa kayan da ya bari na gado haka ake rabawa har da matansa na aure. Idan muka kalli tsarin Yahudanci, su sun ɗauki mace wata halitta ce ƙasƙantacciya, da ita da namiji akwai bambanci. Namiji shine rai mai albarka, mace ita ce rai mai jawo fitina da tashin hankali. A lokacin da take al'ada ma sukan fito da ita daga gidajensu, su bar ta a waje, su kafa mata turke, su ɗaure ta, ana jefa mata guntun biredi kamar wata akuya. A tsarin addinin Maguzawa na Hindus a Hindu a India, mace saboda ba a ɗauke ta da matsayi ba, an ɗauke ta a matsayin ɗawainiya, ya sanya su iyayenta su za su je suna roƙon arziki a zo a aure ta. Wanda kuma ya zo aurenta, su za su tattara dukiya mai yawa su ba shi a matsayin sadakinta. Maimakon shi wanda zai aure ta shi zai biya sadaki, a'a, daga ita matar ake bayar da sadaki a ba mijin. Idan kuma ta yarda mijinta ya riga ta mutuwa, to ɗaya ne cikin biyu: ko dai idan an je bikin ƙona gawarsa a haɗa da ita a ƙona, ko kuma shi a je a ƙona gawarsa, ita kuma idan ta dawo shi kenan ta zama mare amfani a cikin al'umma. Da ire-iren waɗannan masu yawa da na abubuwan ƙasƙanci da wulaƙanci da aka yi wa mata kafin zuwan wannan tsari na shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki, kafin zuwan farin jakada manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ya zo da wannan addini, ya ce da mace da namiji dukansu tushensu asalinsu guda ne. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya ta farko a suratul Nisa'i, Allah madaukakin sarki ce: ya ku mutane, lallai ku ji tsoron Ubangijinku, ku kiyaye shi ta hanyar bin umurninsa da nisantar dukkan abin da ya hana ku aikatawa. Shi wannan Ubangijin naku shine wanda ya halicce ku gaba ɗayanku daga rai guda, kuma daga jikin wannan rai ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da abokiyar rayuwa ta mai wannan rai ɗin. Allah yana ishara zuwa ga halittar Annabi Adam da kuma Nana Hawwa alaihimassalam, wanda daga su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da dangin halittar ɗan Adam, ya yaɗa su a bayan ƙasa, maza da yawa da kuma mata da yawa, har muka kawo ga yau. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mace da ita da namiji duk ɗaya ne, duk wanda ya bautar Allah ya bi Allah Maɗaukakin Sarki zai je aljanna. Duk kuma wanda ya saba masa, ko da namiji ne ya bijirewa dokar Allah, ba ruwan Allah, zai kai shi wuta. Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw untha ba'dukum min ba'd. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Allah madaukakin sarki ya ce sai ubangijinsu ya amsa musu anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa, ba wanda zan tozarta aikinsa a cikin ku inda yayi aiki tsakani da Allah, sawa'un namiji ne ko mace. Allah madaukakin sarki ya ce yadda ake raba gado a baiwa namiji, haka dole za a raba gado a baiwa mace, wanda ita mace ɗin nan ko dai ta zam uwa ce ita, ko kuma ta zam mata ce ita, ko kuma ta zam ƴa ce ita, ko ta zam ƴar uwa ce ita. A kowane mataki cikin waɗannan matakai akwai tsari na shari'a na abata gado, wanda kafin zuwan wannan shari'ar ba a sa su a lissafi, su suna cikin kayan gado. Na ɗan yi mana wannan waiwaye da Hausawa suke cewa adon tafiya, don mu gane irin baiwa da tagomashi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi gare ku, ku iyaye mata. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi muku ni'imomi masu yawa, da yadda ya ɗauki amana na kula da tarbiyyar gida gaba ɗaya rataya a wuyanku. Ku sani cewa ku kuke rayuwa tare da ‘ya'ya mafi yawan lokaci, musamman lokacin da suke ƙanana. Don haka duk irin tarbiyyar da ‘ya'ya suka samu ta gari, to To kafin a jinjina wa mai gida, ya zama wajibi a jinjina ma uwar gida. Domin ita tafi kasancewa da yaran, ita tafi sa ido da kula, ita tafi ba da umarni, ita kuma tafi yin hani. Wannan shine mafi girman abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora na hakki na nauyi a wuyanku, ku san da wannan. Na ɗauki wannan maudu'i domin ya zama wani irin maudu'i ne na tarbiyya. Ya zama maudu'i ne, ya zama ruwan dare mai game duniya. A yau muna ganin yadda al'amura na tarbiyya suke lalacewa, yadda ɗabi'u da halaye na ‘'ya'yayenmu suke gurɓacewa, yadda miyagun ayyuka da ayyuka na ɓarna da ta'addanci suke bazuwa da yaɗuwa a cikin al'umma. Wanda wallahi idan kun tsaya kun yi abin da Allah ya ɗora muku, kun sauke irin nauyin da ya sa a kanku, ina tabbatar muku za ku huta, kuma za a yi alasan barka da ku a nan gidan duniya. Sannan idan kun koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, akwai shiri da tanaji na musamman da Allah ya yi a gare ku, ku da kuka ɗora ‘ya'ya a kan turba ta gari. Duk wani mutumin kirki da ake gani, da ya zama babban mutum, ya zama mutumin kirki, to ko shakka babu akwai mace wacce take ta bashi wannan gudunmuwar, kuma akwai mace mai bashi gudunmuwa. A lokacin da yake ƙarami, wacce ta bashi wannan gudunmuwar ita ce uwa ko wacce take a matsayinta. Idan ya girma ya kai wani matsayi, aka gan shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali, aka gan shi cikin walwala da aikata abin da ya kamata, to ko shakka babu akwai wacce mace ce ita take bashi gudunmuwa har ya kai ga wannan mataki. Wannan kuma ba kowa bace sai ta zama matarsa. Don haka iyaye mata, yau dai ni ina kawo wannan kuka a gare ku wanda ku kun riga kun san shi. Al'amarin tarbiyya yana lalacewa, ɗabi'u da halaye suna canzawa. A yau sai ka ga yara, sawa'un maza ne ko mata, suna aikata abin da suka ga dama. Ba sa jin kunyan sarki bare bafaji, ba sa jin kunyar Allah Maɗaukakin Sarki bare kuma wasu cikin bayin Allah. Da ya kamata mu dawo mu kalli ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya ɗin nan, mu kula da shi domin garinmu, yankinmu, unguwanninmu, al'ummarmu ta zauna lafiya, mu ma mu zauna lafiya, komai ya gyaru, ya zam nagartacce, ya inganta a cikin rayuwarmu. Haka ba zai taɓa samuwa ba sai idan an kula da dokar Allah Maɗaukakin Sarki. A ƙarƙashin wannan, na fitar da wasu alƙaluma guda 10 da nake so a gurguje in yi magana a kansu. Alƙalami na farko, muhimmancin in zaɓi wannan maudu'i. Malam ya ce ba a bani maudu'i ba, amma tunda aka ce min iyaye mata ne, sai na ga babu abin da ya fi dacewa mu tunatar da kanmu a irin wannan gaɓar kamar kula da al'amarin tarbiyya. Me yasa na zaɓi wannan ɗin? Me muhimmancin haka? Na biyu, in an ce tarbiyya, me ake nufi? Na uku, wasu ɓangarori ne ake kula da su a wurin tarbiyya? Na huɗu, a ina ne ake tsammanin samun tarbiyya? Na biyar, yadda shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki ta kwaɗaitar ta kuma zaburas akan al'amarin yin tarbiyya. Na shida, to yaya ma ake yin tarbiyya? Na bakwai, idan an yi tarbiyyan, ta yaya ake gane cewa tarbiyya ta samu? Na takwas, akwai wasu kurakurai da muke yi a wurin yin tarbiyyar 'ya'yanmu. Zan ɗauki wasu daga ciki in ambace su. Na tara, akwai wasu ɗabi'u da halaye, wasu ayyuka waɗanda idan aka gansu a tare da 'ya'ya, to a sani cewa tarbiyya ta ƙwace ko tana ƙoƙarin ƙwacewa. Na 10 kuma na ƙarshe shine menene dalilin da yasa yaranmu, 'ya'yanmu a yau suke sakin layi, suke watsar da al'amarin tarbiyyar da ake ba su? Me ya kawo wannan? A gurguje, alƙalami na farko, muhimmancin wannan maudu'i. Mu sani cewa al'amarin tarbiyya Al'amari ne mai matuƙar wahala ƙwarai da gaske, kuma wani irin aiki ne da yake buƙatar lokaci isasshe, kuma nauyi ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake ɗorawa bayi, kuma ba kanmu ne farau ba, kuma aiki ne mai matuƙar girma da matsayi da daraja. Muhimmancinsa zai fito mana a fili ya bayyana ƙarara a cikin waɗannan alƙaluma ƙanana a ƙarƙashin wancan babban alƙalami. Alƙalami na farko, za mu yi tarbiyya ne domin kwaikwayo da koyi da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kwaikwayo da sahabban ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, su kuma yardar Allah ta tabbata a gare su, kwaikwayo da manyan mutane, malamai magabata na ƙwarai, waɗanda suka tsaya suka tsayu suka yi tarbiyyar al'ummarsu. Duk wani annabi da Allah ya aiko shi, ya aiko shi ne domin ya yi tarbiyyar al'ummarsa. Haka annabin mu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da Allah ya aiko shi, ya aiko shi ya tarbiyyar al'ummarsa, kuma ya yi tarbiyyar sahabbai. Kun ga irin tarbiyyar da ya yi, kun ga irin amfani da gajiya na tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga sahabbansa. Ga har mu ma yau muna ci daga gajiyar wannan aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi. Allah ya saka masa da alkhairi. Alƙalami na biyu, daga cikin abin da yasa ya zama dole sai an yi a riƙa yin magana akan wannan mawdu'in lokaci bayan lokaci, irin yanayin da al'ummar mu ta tsinci kanta a ciki. Duk wanda ya tsaya ya kalli halin da al'ummar mu take a yau da irin halin da al'ummar mu ta kasance a jiya, ya san cewa akwai bambanci. Ya san cewa a jiya an fi samun nagartattun 'ya'ya. Ya san cewa a jiya an fi samun natsuwa, an fi samun kwanciyar hankali, an fi samun duk abin da ake nema cikin sauƙi. Amma a yau abubuwan suna lalacewa, ya sanya dole sai an riƙa kallon wannan ɓangare domin a gano wai ina matsalar take, har a gano bakin zaren, a san yadda za a magance shi. Abu na uku, ta hanyar tarbiyya ne ake samar da dukkan tsaro da kariya da ake buƙata zuwa ga 'ya'yayenmu, sawa'un maza ne ko mata. Wallahi in ba tarbiyya muka bayar ba, ba abin da zai tsare su. Idan ba tarbiyya muka bayar ba, ba abin da zai zama musu garkuwa ya zama kariya a gare su. Tarbiyya ɗin ita ce wannan dai da za ta ba su duk abin da suke buƙata na tsaro, ta samar musu da duk irin abin da suke nema na kariya daga dukkan wata cuta, daga dukkan wata fitina, daga dukkan wani mai ta'addanci ko mai cutarwa. A ƙarƙashin tarbiyya ake samun wannan. Abu na huɗu, sani cewa tarbiyya ba wani abu ba ne face wani aiki ne tukuru da ake ɗora yara ‘ya'ya a kai, ba don komai ba sai don su riƙa jure duk irin yanayi da halin da suka tsinci kansu. Komai kunci, komai tsanani, ba za su saki layi ba, ba za su bar hanya ba. Wasu suna cewa wai yau irin abin da ake samu na taɓarɓarewar tarbiyya, kaga yara ƙanana 'yan mata suna fita suna yin ayyukan da bai dace ba, kaga yara ƙanana maza suna fita suna yin abubuwan da ba su dace ba na rashin kunya da rashin mutunci, wasu su yi ƙwace, wasu su yi ta'addanci, wasu su riƙa tare 'yan mata a gari. Su kuma 'yan matan, kaga abin da aka san mace da shi na kunya ba shi ko misƙala zarratin a tare da su. Za su iya yin duk abin da suka ga dama, ko a ina ne, ko a gaban waye. Za su iya faɗan duk abin da suke so, ko a ina ne, ko a gaban waye, ba sa jin kunyar kowa. To ko shakka babu, idan har akwai tarbiyya, irin waɗannan abubuwan duka za su samu tsaro da kariya daga gare su. Wannan zai sa duk halin da ake ciki, wasu suna cewa wai halin kuncin rayuwa da talauci da aka shiga yau shi yasa waɗannan ƴaƴaye namu suke faɗawa cikin irin waɗannan al'amura. Ni kuma abin da nake cewa shine, ai duk kunci da talaucin da ake ciki yau, anya ya kai wacce aka baro a jiya da shekaran jiya? Ya kai? Ku ne iyayenmu, ku za ku tabbatar da wannan. Na san lokacin da A gari, a unguwa gaba ɗaya, mutum idan ka ɗauko shi aka ce rigunanka guda nawa ne, sai dai ce maka biyu ko uku ko huɗu, ko ma akwai masu ɗaya. Na san waɗanda idan ana sha'ani za su je wurin sha'ani, sai sun je makota za su aro riga, sai an je makota za a aro zani. Na san lokacin da a tsarin abinci da ake yi, in aka tuka tuwo, abin da ya rage na ƙanzan tuwon har ana shanya shi ya bushe, wanda idan ya bushe ɗin nan sai a yi tuƙurƙusu, ko ba haka ba ne? Aka yi su shashshaka da ire-iren waɗannan, wanda duk a yau ɗin nan ba su, an manta da su, ‘ya'yanmu ma ba su san su ba. Saboda me? Saboda an samu wadata. Ni abin da nake fahimta shine tarbiyyar ce ta ƙaranci ya sanya suka fada cikin irin wannan yanayi. Allah maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Abu na biyar, ya zama wajibi a yi tarbiyya, domin ita tarbiyya tana samar da 'ya'ya ingantattu waɗanda za su iya riƙe amana, su ɗauki nauyin dukkan hakki da aka rataya a wuyansu, su yi aiki da za su amfani kansu, su amfani al'ummar da suke rayuwa a cikinta bayan dangi da ‘yan uwa da iyayensu. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sannan kuma tarbiyya ita ce ke samar da tsaro irin na tunani. Idan akwai tarbiyya, ba za a faɗa harkar shaye-shaye ba. Idan akwai tarbiyya mai kyau kuma ingantacciya, babu yadda za a yi a faɗa harkar wata aƙida mummuna wacce za ta haifar wa mutane da fitina ko bala'i a cikin al'umma. Ko shakka babu, daga cikin abin da ke nuna mana muhimmancin yin tarbiyya a yau, akwai wasu ɓangarori ko wasu mutane da suka ɓallo ƙofa suka shigo a cikinmu, suka buɗe wasu taga, taga, taga na watso kaya na lalata tarbiyya a cikinmu, wanda idan ba a tsaya an magantu akan wannan ba, to za a iya wayan gari duk abin da muke takama da shi na addininmu mai tsafta mai inganci, na ɗabi'unmu da al'adunmu kyawawa na gari, za a neme su watan wata rana a rasa. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Na biyu, alƙalami na biyu. To an ce tarbiyya, me ake nufi da tarbiyya? Abinda ake nufi da tarbiyya shine ƙoƙarin kula da ɗa ko ‘ya musulmai da ba su kimtsi da shiri da tanaji ta kowane ɓangare na rayuwarsu, rayuwar duniya da rayuwar lahira, a samo wannan tsari ɗin daga hasken musulunci, Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan shi zai taimaka musu su amfani kansu, su zauna lafiya, su samu tsaro, su samu kariya, sannan su amfanar da iyayensu da ‘yan uwansu da danginsu da ma al'ummar da suke rayuwa a cikinta. Abu na uku, idan an ce tarbiyya, to wai wasu ɓangarori ne ake kula da su wurin ƙoƙarin saita su da gyara su a cikin al'umma? Ko shakka babu, tarbiyya tana da ɓangarori da yawa. Akwai tarbiyya ta imani, akwai tarbiyya ta ɗabi'u da halaye, akwai tarbiyya ta gangan jiki, akwai tarbiyya ta hankali, akwai tarbiyya ta zamantakewa, akwai tarbiyya ta jinsi. Wannan ta san cewa ita mace ce, ga irin abin da ya dace da ita na aiki. Wannan ya san cewa shi namiji ne, ga irin abin da ya kamace shi ko kuma ya dace da shi na aiki. Allah maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Gaba ta huɗu, to a ina ne ake tsammanin samun tarbiyya? Ana tsammanin samun tarbiyya a wurare da dama. Wuri na farko shine gida, daga wurin iyaye. Amma mu sani cewa tarbiyya bata takaitu akan a wuyan iyaye ba kadai. Akwai wasu ɓangarori na dangi da iyalai makusanta, su ma tarbiyyar ‘ya'ya, ko da ba su suka haifa ba, tara ta a wuyansu. A ɓangaren, akwai ɓangaren abin da ya shafi makaranta, akwai ɓangaren abin da ya shafi masallaci, akwai ɓangaren abin da ya shafi duk irin inda ake zama a gari ko kuma ake wucewa, ake kaiwa da komowa. Dukkan waɗannan ɓangarori a nan ake kula da tarbiyya. Gaba ta biyar, Shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki ta yi tunatarwa da kwaɗaitarwa da zaburarwa akan al'amarin tarbiyya. Domin Musulunci ya kwaɗaitar da iyaye su tarbiyyan ‘'ya'yayensu, su duk abin da za su yi na mai yiwuwa don baiwa ‘'ya'yayensu kariya daga faɗawa wuta. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara, wa quduha an-nasu wal hijara, 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ɗauki matakai na kariya don kare kawunanku da iyalanku daga faɗawa wuta, wadda wannan wutar makamashinta su ne mutane da duwatsu. Akwai masu gadinta, mala'iku ne masu kaushin zuciya, masu girma da ƙarfi, ba su saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, kuma suna aikata duk abin da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ba su umarni. A wata ayar, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Ka umurci iyalanka su yi sallah, ka yi haƙuri, ka jure, ka jajirce akan al'amarin sallah ɗin, kai ka kula da ita, iyalanka ma su kula da ita. Abin da yake na arziki, na abinci, ba za mu tambaye ka wannan ba, mu za mu baka. Kyakkyawan ƙarshe tana ga takawa da masu yin takawa ɗin. A wata ayar Allah ya ce, Yusikumullahu fi auladikum. Allah ya nemi muku wasiya ku kula da al'amarin ‘'ya'yayenku, maza ko mata. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yabi bayinsa nagari, su ne waɗanda suke cewa, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Suna cewa, ya Ubangijinmu, kai mana baiwa matayenmu na aure da ‘'ya'yayenmu da za mu haifa, ka ba mu waɗanda za su zan farin ciki da sanyin ido a gare mu, ka sanya mu mu zam jagorori, shugabanni ga bayinka masu takawa. A sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuwa, akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowanne daga cikin ku makiwaci ne, kuma kowa sai an tambaye shi game da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya danka a wuyansa na amanar kiwon abin da ya bashi. Farrajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa malihi wa mas'ulatun an ra'iyatiha. A ƙarshe ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mai gida shi mai kiwo ne, duk abin da aka baka na mata da ƴaƴaye, to ka sani cewa an baka kiwo ne, kuma sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Haka kuma iyaye mata, Allah ya sanya amana na gidan mazajenku da kula da ƴaƴayensu a wuyanku, kuma sai Allah ya tambaye ku akan wannan amana da nauyi da ya ɗora a wuyanku. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito wannan hadisi. A wani hadisin na al-Imam Ahmad, wanda ya ruwaito shi a Musnad ɗinsa, ya ce, murru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha wa hum abna'u ashrin wa farriqu bainahum fil madaji. Yace ku fara baiwa ƴaƴayenku umurni su sallah tun lokacin da suke ƴan shekara 7. Idan suka kai shekara 10 suka ƙi yin sallah, ku zane su in ba su yi sallar ba. Sannan in sun kai shekara 10 ɗin nan, ku raba tsakaninsu a wurin kwanciya. Duka wannan karantarwa ne na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wurin a kula da tarbiyya. Magabata na ƙwarai sun kula da wannan ɓangare na tarbiyya, suna ɗaukan dukkan matakai. Akwai, ina ce an ce duk wata ake wannan karatun, sai na ga kaman karatun bako ne a wurinku. Idan ana karatu wasu suna wani abin yana ɗauke hankali, ba masu son su ji ba sa ji, shi ma mai karatun ana raba hankalin shi gida 10.
Magabata na ƙwarai sun jajirce ƙwarai da gaske wurin yin tarbiyyar 'ya'yansu, wanda har hakan ta kai ga suna ɗaukan masu kula da tarbiyyar 'ya'yaye a gidansu, saboda sanin mahimmancin wannan al'amari na tarbiyya, wanda idan tarbiyyar ta samu, sun bai wa 'ya'yansu duk abin da suke nema. Mu a yau bambancinmu da su, muna hana kanmu sukuni ne mu ta faɗi tashi don tara kuɗi. Muna ganin in mun mutu mu bar wa 'ya'yayenmu kuɗi. To wallahi inda za mu yi wannan faɗi tashi wurin kula da tarbiyyarsu, to mu sani cewa ko da faɗuwa muka yi muka mutu, to 'ya'yayen nan namu ba za su ji kunya ba, kuma Allah ba zai bar su su taɓe ba. Mu sani cewa in muka zan mutanen kirki, muka yi tarbiyyan 'ya'yanmu akan ayyuka da aƙida da mu'amala da suluki nagari, ko da ranmu ko ba ranmu, ba mu da wani abin damuwa, kuma ba za mu yi baƙin ciki ba in Allah ya so ya yarda. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Mu sani cewa dukkan wani abin haihuwa a nan duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi a bisa tsarin da shi yake so. Sannan tarbiyya ɗin nan tana da tasiri ƙwarai da gaske wurin kasantuwan ‘ya'ya su zam nagari, su zam mutanen kirki. Mu sani cewa kowane yaro da ake haihuwarsa, ana haihuwan shi ne a matsayin mutumin kirki. Ana haihuwansa ne a matsayin mutum bawan Allah mumini nagari, musamman ‘ya'yan musulmi. Wanda idan aka ƙyale shi ba a koya mishi komai ba, ba zai ƙarya ba, ba zai yi ɗauke-ɗauke ba, ba zai yi dukkan wani hali wanda ba nagari ba. Duk abin da kuka ga ‘ya'yanmu suna yi wanda ba daidai ba, to a duniya aka koya musu. Za ku zama shaida, ‘ya'yayenku suna ƙanana suna yin ƙarya? Eh? Suna yi ko ba sa yi? Ba sa yi. Idan kin tambayi za ki je anguwa, za ki je gida ɗaya. A gaban yaron kika tambaya, iya gidan su Gwamma kawai za ni in dawo. Da aka fita, sai kika zuwa gidan, bayan gidan su Gwamma, kin shiga gidan su Ladi, kin shiga gidan su Tani. Idan aka dawo gida, mai gidan ya tambayi yaro ko yarinya, "Ke ya aka yi na ga kun daɗe haka? Ina kuka je?" Ko da kin ce mata kar ki faɗa, sai ta ce, "To ai da muka je gidan su Gwamma mun wuce gidan su Ladi, kuma mun shiga gidan su Tani ma sun gaisa da mamanmu." Haka ne ko ba haka ba ne? Ke kin ce ki ce gidan su Gwamma kawai muka je, ta kuma bata iya ƙarya ba, kina ƙoƙarin koya mata. Haka iyaye maza, za a zo a yi sallama ana ƙofar gida, yaro ya shigo da gudu, "Baba, ana kiranka a ƙofar gida." Ka ce bana nan. In ya je me zai ce? "Babanmu ya ce in ce baya nan." Kun ga shi an Allah ya halicce shi a mai gaskiya ne. Don kaga yana ƙarya, a duniya ya koya. In kaga za a aje wani abu ya ɗauka wanda ba nashi ba, a duniya ya koya. In za kaga yana yin wani abu wanda ba daidai ba, a duniya ya koya. Idan kuma ya koya a duniya, to ku sani makaranta ta farko da suke fara ɗaukar karatu a cikinta su ne ku iyaye mata. Ku ne. Idan kuka taso a duk abin da za ku gaya musu gaskiya kuke faɗa. Duk aikin da za ku aikata a idansu aiki nagari za ku yi. Wallahi ko ba ku ce su yi ba, a haka za su tashi. Ko ba ku ce su yi ba, a haka za su rayu, kuma hakan shine zaman lafiyar. Domin shi yaro yana tashi ne, kowane yaro yana tashi ne akan irin ɗabi'a da tarbiyyar da iyayensa suka koya masa, suka sabar masa da shi. Ita kuma zuciya haka take, idan ka sake ta sakaka sai ce abin da ta ga dama. Amma in ka sa mata burki, sai ka ga duk abin da kake ganin ba zai yiwu ka bari ba, sai ka bari. Duk abin da kake ganin ba zai yiwu ka yi ba, in ka tirsasa zuciyarka, ka nemi taimakon Allah, sai ka ga abin ya yiwu. Mun gane wannan, iyaye mata? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Abu na shida, to ya ake yin tarbiyya? Wannan gabar ita ce mafi muhimmanci, ya ake yin tarbiyya?
Tambaya ce nake muku, wa za ta gaya min hanya cikin hanyoyin da ake yin tarbiyya? Kun fa haifa, kun ma auras, ƴaƴanku ma sun haifa. Yanzu ba ku san yadda ake yin tarbiyya ba? Na'am? To ya ake yi? To shikenan. A tsari na shari'a ga hanyar da ake bi wurin yin tarbiyya. Mataki na farko shine mace ta zaɓi miji na gari, namiji ya zaɓi mace ta gari. Matakin farko kenan na tarbiyya. Idan kika zaɓa wa ‘yarki miji na gari, to kin ce ‘ya'yayanta su zam na gari tun a wannan ranar. Dan wani abu ne kuma ya ɗaibe ku a matsayinku na iyaye, kuka ɗauke ta kuka bayar da ita ga mare aƙida ko mare hali da ɗabi'a, mare kula da addini. To tun a nan wurin kun ce ‘ya'yanku, jikokinku, ‘ya'yan da su za su haifa su zam irin haka. Allah ya tsare mu. Sani cewa miji nagari yana da tasiri ƙwarai da gaske ga ‘ya'yaye su zam nagari, kamar yadda mace ta gari tana da tasiri ƙwarai da gaske wajen ‘ya'yayensu su zam nagari. ‘Ya'yayenku mata, ku yi ƙoƙari ku riƙa aura wa mutanen kirki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana qualities ɗin da ake dubawa don a yarda da wanda za a bashi aure. Yace idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Yace idan aka samu wanda ya zo neman ƴar ku aure, to ku yi bincike a kansa, ku jarabta shi. Idan kuka natsu kuka gamsu da addinin shi, mutum ne mai addini, kuka natsu kuka gamsu da ɗabi'u halayensa, mutum ne mai kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, fa zawwiju, to ku bashi auren kawai. Illa taf'aluhu, in kuka ki, takun fitnatun fil ardi, to fitina za ta faru a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma barna wacce take mai girma. Allah ya tsare mu. Yau wasu qualities ake dubawa wajen bayar da aure? Addini da ɗabi'un ake dubawa ne, iyaye mata? Me ake dubawa? Na'am? Abin duniya. Abin duniya. To shi abin duniya kuma babu wanda suka yi da Allah maɗaukakin sarki ya bashi kuma ba zai ƙwace ba. Kuma babu wanda aka yi da Allah maɗaukakin sarki cewa ba zai bashi ba. Kuma tunda wannan abu ne wanda a iya samun shi a wurin kowa ma, har kafirai ma Allah ya ba su. Ashe ba shine ma'aunin da za mu gane wanda ya dace ya auri ‘yarmu ba. Ma'aunin da za mu gane na wanda ya dace ya auri ‘yarmu wallahi shine addini da ɗabi'a. Wannan shine matakin tarbiyya na farko. Haka nan a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha. Sai ce fadfar bi zati dini taribat yadaka. A can ku iyaye aka yi magana da ku, idza atakum man tarzawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. A nan wurin kuma mai neman auren aka ce to dalilai da sukan sa namiji ya karkata yana son ya auri ya mace ɗaya ne cikin dalilai huɗu. An gane? Limaliha, ko dai saboda ita mai dukiya ce, wali hasabiha, ko saboda ita ‘yar dangi ce, ‘yar manyan mutane ce, daga babban gida take, wali jamaliha, ko saboda kyawunta, kyakkyawa ce, wali diniha, ko saboda addininta. To idan aka samu ‘yan mata guda huɗu, wannan tana da wannan, tana da dukiya, wannan tana da Dangi manyan mutane. Wannan tana da kyau, wannan kuma abin da take da shi kawai shine addini. Kuma a kowanne ɗin nan, a kowanne cikin ajujuwan nan guda huɗu, wannan ɗin kawai take da shi. To Annabi ya ce fazfar bi zati dini, kai ƙoƙari ka rabauta, ka ci nasarar samun daman ɗaukar mai addinin nan, ka kyala sauran. Domin idan dukiya ce, Allah Maɗaukakin Sarki yana iya karɓa, haka ne? Idan saboda manyan mutane ne, to ba ruwan Allah, yau mutum zai iya zama shi aka fi ji a gari, gobe kuma ya zam wani ake ji ba su ba. Haka yana faruwa ko baya faruwa? Idan kuma kyau ne ake magana a kai, to kyau baya dawama, ko yana dawama? Kuma duk wani maganan kyau ma kafin ta zo gidanka. Idan ta riga ta zo, ba wani maganan kyau yanzu, sai dai kuma a yi haƙuri da abin da aka samu a lallaɓa. Abin da zai riƙe ta shine addini da ɗabi'a. Dan komin kyanta, idan za ta riƙa ɓata maka rai, kana cewa a yi a ƙi, kana cewa a bari a ƙi bari, ina amfanin wannan kyau ɗin? Yasa Annabi ya ce fazfar bi zati dini taribat yadaka, sai hannayenka su cika da ƙasa su yi albarka. An gane, jama'a? Abu na biyu cikin matakan tarbiyya, akwai yawaita addu'a, roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da ‘'ya'yaye nagari. Wannan kafin a haifi ɗan kenan. An gane? Haka Annabi Ibrahim ya kasance yana roƙon Allah, yana "Rabbi habli minas salihin." An gane, jama'a? Tun kafin a haihu za a fara wannan, ana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo zuri'a tayyiba, ya kawo ‘'ya'ya nagari. Abu na uku, a lokacin da aka ɗaura auren, aka zo aka tare, aka shiga gida, a lokacin da za a fara mu'amalar aure, to kar a manta da Allah, a ambaci Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa, yace: "Law anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahlahu qala bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana, fa innahu in qudiya bainahuma waladun lam yadurruhu ash-shaytanu abadan." Yace duk wanda yazo zai kusanci iyalinsa, yace "Bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana," da sunan Allah, ya Allah, ka nesantar da mu barin shaiɗan, sannan ka nesantar da shaiɗan barin abin da zaka azurta mu da shi in Allah ya kaddara a samu rabo a wannan sadu. Yace idan Allah ya hukunta za a samu rabo a wannan, to shaiɗan ba zai cutar da shi ba. Abu na huɗu, irin abin da ya kamata mutum yayi a lokacin da Allah ya azurta shi da abin haihuwa din, kamar irin abin da ake yi na huɗuba, a mishi kiran sallah a kunnen dama, amma yi kiran sallah ɗin a kunnen hagu, ko a yi iƙama a kunnen hagu, da sauran irin wannan. Sannan ku zaɓa wa ‘'ya'yayenku sunaye masu kyau, sunaye masu asali, sunaye na gari. Yau akwai baƙin sunaye da yawa sun cika gari, ko ba haka ba? Wai mu ma yanzu mun zama 'yan zamani, ko? Sai ka ji suna ana cewa kamar mene? Eh? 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 Sai ka ji wata suna wai na kashabandiya. Ikon Allah. Eh. Ko ka ji suna Hawiya, ko ka ji suna Laza. Nan gaba kaɗan za ku ji suna Jahannama in aka ci gaba da bin wannan ƙyale-ƙyalen. Muna da sunayenmu na gari, wanda idan aka ambaci wannan sunan, asalin masu sunan an san bayin Allah ne na gari. Ina irin su Aisha, ina irin su Hafsa, ina irin su Khadija, ina irin su Asma, ina irin su Zainab, ina su Safiya, Ina irin su Juwairiya, ina Maimuna, ina Ummu Salama, ina Ummu Sulaim, ina Ummu Aiman, ina Ummu Umara. Idan ma zamanancin ne yanzu, Ummu Umara da Allah bai yi ba? To mu riƙa zaɓa wa ‘'ya'yayenmu suna wanda yake nagari. An ce suna linzami, in ji Bahaushe. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Sannan bayan wannan, ana so a yanka wa abin da aka haifa aƙiƙa. Idan ɗa namiji ne, za a yanka mishi raguna biyu ko tumaki biyu. Idan mace ce, za a yanka rago ɗaya ko tunkiya ɗaya. Haka ya tabbata sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan za a yi mishi tahniki, za a samu dabino a tauna, sai a goga mishi a zasashin shi ya ji zaƙin ya tsotse, ko a samu zuma a shafa mishi a harshen shi da zasashin shi ya ji zaƙin ya tsotse. Wannan duk yana cikin tarbiyya tun ran gini tun ran zane. Sannan a aske masa gashin kansa. Mun gane wannan? Abu na biyar cikin matakan tarbiyya, a ci gaba da yin addu'a bayan an haifi ‘'ya'yayen, Allah ya sa su zam ‘'ya'yaye na gari. Annabawan Allah Maɗaukakin Sarki sun kasance suna mayar da hankali a irin wannan, musamman ana buga misali da Annabi Ibrahim. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, Annabi Ibrahim shine yake addu'a, yake cewa: "Rabbi ja'al hadha baladan aminan, Rabbi ja'al hadha balada aminan, Rabbi ja'al hadha baladan aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnama." Ya Ubangijina, ka sanya wannan gari ya zama gari mai aminci, yana nufin Makka. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnama, ka nesanta ni da ƴaƴayena daga bautar gumaka. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Kunji, ya Allah, ka sanya ni cikin masu tsayar da sallah, ka sanya zuriyata su ma su zam cikin masu tsayar da sallah. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Duka waɗannan addu'o'i ne da Annabi Ibrahim ya riƙa yi bayan an haifa masa ƴaƴayen da aka haifa masa. Annabi Zakariya alaihi salam haka ya ce: "Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a." Duka wannan muna karanta su a Alqur'ani. To mataki na biyar dai cikin matakan tarbiyya shine ƙoƙarin yawaita roƙon Allah da addu'a, Allah ya shirya waɗannan 'ya'ya. Domin idan suka shirya suka zama mutanen kirki, sawa'un maza ne ko mata, idan bayan su sun mori hakan, babu wanda zai mori hakan irin ku ku iyaye. Idan kuma suka lalace, ba a fata, to bayan cutuwa da za su yi su a karan kansu, babu wanda zai kai ku cutuwa, ku iyaye mata. An gane ina cewa iyaye mata, haka nake nufi. Me yasa bana cewa iyaye maza? Me yasa bana cewa iyaye maza? Na'am? Domin ku kun fi jiki, kun fi kusa da alaƙa tsakaninku da 'ya'yan. Kuma ta yiwu shi yana can wurin aikinsa, yana kasuwarsa, yana abin nan, idan suka jawo magana, kafin a neme shi sai an nemi wa uwa. Sannan kuma zukatanku da zukatan iyaye maza ai ba iri ɗaya ba ne. Abin da za su ji su dake, ko fa za ku iya? Saboda haka yana da muhimmanci mu ta yi wa ‘'ya'yanmu addu'a, Allah ya shirya mana su. An gane jama'a? Abu na shida cikin tsarin yadda ake tarbiyya, tun yana ‘ya'ya suna ƙanana, muna da wani salo na tarbiyya wanda bai dace ba. Idan ana son yaro ya abu, ko ana so a hana shi abu, sai a riƙa tsoratar da shi. Ba a yin haka a tarbiyya, ba daidai ba ne. A ce ga dodo nan, sai ya gudu ko?
Ya dawo ya ɓuya, wai zai fita, ba kya so ya fita. In ka fita sai ciji ya kama ka. A ki dai san yadda za ki yi ki hana shi, amma kar ki sa mishi tsoron wani abu in ba Allah ba. An gane jama'a? Ce ga ɓarawo nan, yaro ya ruɗe, ku kuma ku ta dariya. Ki ai na gane ka. To kin gane shi, baki sani ba cewa kin cutar da shi kuma kin cutar da kanki a haka. An gane jama'a? Yaro yana kuka, in baka yi shiru ba yanzu nan zan kira maka juju. Ban san a nan Birnin Yero me kuke kira ba. In yaro na kuka ana so a lallashe shi, a bashi tsoro yayin na kuka, me yake cewa za a kira mishi? Eh? Eh? Na'am? To yanzu ke so kike riƙa tsoron alheri? Wai an kauce ma dodo ne? Aka ce wai ga alherin Allah nan, in ya saba da tsoron alherin Allah tun yana ƙarami, a lokacin da ya girma ma aka ce alherin Allah sai ji gaban shi ya faɗi. Yanzu an yi gaba ko an yi baya? An ci baya. Mun gane jama'a? To ba daidai ba ne. Abu na bakwai, a riƙa ba su dama suna shiga cikin ƴan uwansu yara. Yana cikin hanyar tarbiyya. Yaran da ake ganin natsatsu ne ba za su gurɓata musu tarbiyya ba. Idan ya zauna kullum yana tare da ke, ba abin da zai sani, kuma ba abin da zai iya, zai kuma tashi a malalaci matsoraci. Ila mun gane jama'a. Sannan idan aka dake shi, kar ki nuna kin jawo shi. Nan ne fa za a samu matsala ko? Kaji sun ce ƙwarai. Ba kwa yarda a taɓa 'ya'yanku ko iyayensu maza ne. To me yasa? Eh? Kinsu kenan. Domin idan aka ce wai soyayya ta sa ba kwa so a dake su, ko bar su su ɗanɗana su ji rayuwa. Wani ɗan ma zai je ya abin da ba daidai ba, laifi yayi, amma an zo ke zaki uwa ki makarbiya ki ce san bai yi ba a gaban shi. Kin ce mishi mene? Gobe je ya ƙara. To wannan ba daidai ba ne. Abu na takwas da ya kamata mu kula da shi wurin tarbiyyar 'ya'ya, kar mu riƙa tozarta su da wulaƙanta su da ƙasƙanta su, musamman a gaban jama'a. In sun yi abin da ba daidai ba, mu killace su, mu keɓe su domin mu nuna musu kuskurensu. Abu na tara, kar mu riƙa jefa wa ‘'ya'yayenmu kalmomi miyagu. Wannan bakin namu dafin da ke cikin shi yafi na maciji. Dan dafin maciji idan zai yi kisa yana kashe mutum ne a iya duniya ko har lahira can yana bin shi kashe. Wallahi dafin da ke bakin ku iyaye mata yana kashe 'ya'ya a duniya har lahira. Ya magana a ce wawa, to a wawan zai tashi. In kuma ya tashi ya zama wawa, waye cutu bayan shi? Uwa. Sha sha sha. Ba ka jin magana. To in ya tashi a baya jin magana, bayan ya cutu sewa. Me yasa baka da kan gado ne? Me yasa baka da hankali ne? Waɗannan kalmomin duk ba su dace da ku ba. Bare fa zagi. Sakarai, eh? Sai a ci tsura zagi. To zagi yana magani? Kuma yana zuwa islamiya ko baya zuwa? Tana zuwa islamiya ko ba ta zuwa? Kuma a makarantar islamiya malam ya karanta musu sibabul muslimi fusuqun. Eh, zagin musulmi fasikanci ne. Ya zo ka ci kaza kazanka, ce a mama ta zama fasika. Ko ba haka ba ne? Da Allah mu sa ma bakin nan namu linzami, idan rai ya ɓaci kada hankali ya gushe. Idan hankali ya ɓaci, hankali ke nemo shi. Allah ya dacar da mu. Abu na 10, idan yayi kuskure a matakin farko, A lokacin ya fara yin kuskuren, in za a nuna mai kuskure ne, a bi mishi ta sauƙi. A bi mishi ta sauƙi da nasiha da jan hankali, ko da ƙaramin yaro ne. Sai idan ya maimaita sai a ɗan ɗaga, in ya ƙara maimaitawa a nan wurin sai a tsawata mishi. Amma ya zamcewa duk abin da ya yi tsawa ne da zagi da tashin hankali, to ba zai gane abin da yake da girman laifi da wanda ma bai da girman laifi ba. Mun gane jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Abu na 11, zama tsaka-tsakiya wurin nuna wa ‘ya'ya soyayya. Wannan yana cikin abin da ya fi komai cutar da iyaye. Domin idan soyayya ta mamaye zukatan iyaye game da ‘ya'ya, to duk abin da ‘ya'yan suka yi iyayen suna gani? Ba sa gani. Wanda kuma a ƙarshe shi yake kai su ya baro. Idan yayi daidai a ƙarfafe shi, a taimake shi, a nuna farin ciki, a jinjina masa. Idan kuma ya kuskure a nuna masa ba daidai yayi ba. Sawa'un ke ce yayi ma ko wata yayi ma ko wani yayi ma, ke ta yi ma ko wata ta yi ma ko wani ta yi ma, duk wanda ya zo da matsala, karki yadda ki goyi bayan ɗanki a gaban idon shi. Kuma maganar ba su shaida mu daina. Ah, ni wance san ba za ta yi haka ba, waye ga miki? Ko ba haka mukan ce ba? Wallahi abin da ba za su yi a gaban ka ba sai su je su yi a wani wurin. Kuma idan ta gamsu cewa ke kin ce ba za ta yi haka ba, shikenan kin ba ta lasisi. Musan da wannan, Allah ya datar da mu. Abu na 12, a lokacin da aka haifi ɗa wanda yana da yayyi, duk hankalin yakan tattaru gaba ɗaya ya koma kan jariri ko jaririyar da aka haifa. Haka ne? Sai a yi watsi da manyan. Shi ma wannan ba daidai ba ne. Domin wannan shi yake haifar da hassada tsakanin ‘ya'ya. A riƙa baiwa manya dama suna hidimta wa ‘yan ƙannunsu tun a wannan lokaci. Wannan shi zai sa su taso a haka, ko bayan ba ku sai su riƙe ‘yan ƙannunsu. Amma idan kun nuna su ‘yan ƙannun yanzu ba wanda zai musu sai ku, in ma ya zo yana neman ya gwaninta, kai da Allah wuce ke da Allah tafi ki ba mutane, me za ki iya? Ba daidai ba ne wannan. Mun gane wannan jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Abu na 13, tabbatar da adalci a tsakanin ‘ya'ya. Wannan hanya ce ta tarbiyya mai kyau. ‘Ya'yan su gane cewa babu wani wanda aka fifita a cikinsu. Duk wanda ya yi daidai, irin sakamakon da ake bayarwa shi ake ba kowa. Duk wanda ya ba daidai ba, irin horo ko gargaɗi da ake yi haka ake ma kowa. Su fahimci wannan. Daga cikin hanyoyin tarbiyya, abu na 14, lallai mu kula da irin tufafin da ‘ya'yayenmu suke sawa. Kar mu bar su su riƙa sanya tufafin da ya saba wa addini ko ya saba wa al'adunmu kyawawa. Abu na 16, a kula da yanayin inda ‘ya'yan suke kwana, musamman daga lokacin da suka tasa, to a ware maza, a ware mata. Abu na 17, a koya ma yara ɗabi'u da ladubba na musulunci, kamar ladubin shiga gida, ladabi na shiga ɗaki, ladabi na shiga banɗaki, ladabi na fitowa, ladabi na cin abinci, ladabi na magana, ladabi na saurare, da sauran ire-iren waɗannan duk a koya musu su iya, yana cikin abin da ke zama musu garkuwa a rayuwarsu. Abu na 17, Idan yaro yana kwana da iyayensa a ɗaki guda, kar su wani abu da zai haifar da shubuha akan idan 'ya'yansu. Kuna ganin su wai yara ne yanzu, haba, shekaran tafa 6, shekaran shi 5, bai san komai ba. A'a, ba a yi. Ila kun fahimci abin da nake nufi. Abu na 18, iyaye mata, idan yaranku suka fara tasawa, ku san yadda za ku riƙa bayyana a gabansu. Ku kula da yadda za ku riƙa fitowa. Kina ganin ƴarki ce ko ɗanki ne, musamman namiji, kina ganin ɗanki ne, sai ki fito ba riga ko wani abu mai kama da wannan. Ba daidai ba ne. Abu na 20, kar a riƙa barin yara da suka fara tasawa suna shiga bayi tare, ko a tara su a wuri ɗaya duka musu tsirara, wai sai a bilayi an gama ma wannan wanka, wannan ya zo a yi mishi, in an gama mishi wanka, wance ta zo a yi mata. Wannan shi ma kuskure a tsarin tarbiyya. Daga ciki, a koya ma yara tun suna ƙanana, a nuna musu abin da yake al'aura ne a wurinsu, mazansu da matansu. A nuna musu yana da muhimmanci a suturta shi, lallai kar a riƙa bayyana shi. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da su dai a yadda ake yin tarbiyya, irin fina-finai ɗin nan da ake yi. Akwai fina-finai wanda ake yi wanda babu komai a ciki sai nishaɗi, kila ma akwai wani abu na tarbiyya, ba laifi su kalli irin wannan. Amma dukkan wani fim da ya ƙunshi wani abu da zai iya taɓa tarbiyya ko ya lalata ta, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye 'ya'yanmu daga faɗawa cikin wannan. Abu na ƙarshe a wannan gaba, ƙoƙarin dasa tsoron Allah a cikin zukatan 'ya'yanmu, aƙida mai kyau da kuma yarda da kai. Ya zama wajibi a koya wa yaro rukunnan imani da na musulunci. Ya zama wajibi a koya wa yaro yadda ake yin bautar Allah Maɗaukakin sarki, a nuna masa girman Allah, cewa yana jin shi, yana ganin shi, kuma zai iya kama shi ya mishi uquba a duk lokacin da ya saba masa, da ire-iren waɗannan. Duk abin da za a yi, a nuna mishi Allah ne ya ce a yi. Duk abin da za a hane shi, a nuna mishi Allah ne ya ce a bari, kuma yana kallon kowa daga ko'ina. Amfanin wannan shine, idan ya gane ku yake tsoro baya, ko kuka hana ku yake tsoro baya yi, ranar da ba ku zai yi ko ba zai yi ba? Ranar da ba ku za ta yi ko ba za ta yi ba? To kun ga tarbiyya ba ta samar da irin abin da ake so ta samar na natija ba. A nuna musu tsoron Allah Maɗaukakin sarki tun suna ƙanana. Idan suka fahimci wannan suna ƙanana, ya shiga zukatansu, don aka yi sa'a Allah ya taimake ku, shikenan sai su tashi da haka, ba ku da matsala, ko ina za su je ba za su yi abin da zai saba wa Allah ba. Dole a koya wa yara halaye nagari da ɗabi'u kyawawa. Ya zama wajibi a koya wa yara kula da haƙoƙi na wasu. Wasu yaran a ɗabi'ance sai kaga suna da son haɗama da handama a lokacin da suke mu'amala da ‘'yan uwansu yara. Suna da son komai su tattare. Lallai a nuna ma yara ba daidai ba ne. Yadda kake neman haƙƙinka, to ka bayar da abin da ya wajabta a kanka na haƙƙin waninka. Mun gane wannan, jama'a? Ya zama wajibi a tarbiyyanci yara akan yin umarni da kyakkyawa da kuma hana aikata mummuna. Ya zama wajibi a nemi makaranta mai kyau, mai inganci, inda za a kai waɗannan yara domin a koya musu addini, a koya musu ilimi na zamani na rayuwa. Ba ko ina ne za mu ɗauki ‘ya'yayenmu mu kai su ba.
Ya kamata kafin mu je mu ɗauki ɗa mu kai shi makaranta, mu je mu bincike a makarantar. Ya makarantar take, kuma me ake yi a wurin? Su waye malaman da ke wurin? Idan mun ga mun natsu da su, mun gamsu da su dinan wa khuluqan wa sulukan wa ijtima'an, shikenan sai mu. In kuma ba haka ba ne, to mu ji tsoron Allah, domin makaranta tana daga cikin wuraren da suke ɓata tarbiyya a yau, babban abin takaici. A can ake tsammanin samun gyaran tarbiyya, amma wasu makarantun a nan ake ɓata yaran. Allah ya tsare mu. Sai mu kula da waɗannan. Waɗannan wasu ne daga ciki ƙwarai da gaske na irin abubuwan da ya kamata mu kula da su a wurin tarbiyyar ‘'ya'yayenmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da su, wanda kuma amana ne a rataye a wuyanmu. Allah mabuwayi da ɗaukaka zai tambaye mu game da irin wannan amana da ya ɗora mana. Abu na bakwai, to shikenan, idan an ce waɗancan hanyoyi su ake bi wurin yin tarbiyya, to yaya ake bin su? An gane jama'a? Yaya ake bin waɗancan hanyoyi? Wasu ne daga ciki. Abubuwa ne guda 60 na rairayo, amma na gaya mana iya abin da bai wuce 25 ba saboda yanayin lokaci. Guda nawa na kawo? Yawwa, abin da bai wuce 25 ba, amma guda 60 na rairayo, kun ga na cire 35 na aji. Amma waɗannan ɗin in aka kula da su za su yi mana amfani ƙwarai da gaske insha Allah. To yaya za a yi? Mun gane wancan ita ce hanyar, yaya ake bin hanyar? To yadda ake bin hanyar, hanya mafi inganci na tarbiyya shine alqudwatul hasana, lead by example. Ba sai ka ce ma yaro yi ko bari ba, ya ganka kai kana yi, ya ganka kai ka bari. Idan har zaka ce ma yaro yi, kai baka yi, ka hana shi ƙarya, kai kuma baka da abin yi sai ƙarya, anya zai bar ƙarya? Eh, ba zai bari ba. Ka hana shi gulma, kin hana ta gulma, ke kuma kina yi, ba za ta bar yin gulma ba. Duk abin da yake kake son ɗanka ya tashi a kai mai kyau, ya ganka kana aikatawa. Duk abin da kike son ɗanki ko ‘yarki ta nisanta ta bari, ta ganki ke ɗin a matakin farko kin bar wannan abin, kin nisance shi. Mai hikima yake cewa wai wata rana ɗawisu ya fito yana tafiya, ana cewa ɗawisu mai tafiyar mene? Ƙasaita. Kun san yadda tafiyar ɗawisu take ko? Shikenan yana tafiya yana tafiya, sai 'ya'yan shi suka biyo bayan shi. Da ya waigo sai ya ga suna yin tafiya irin tasa. Sai ce, a'a, ku guda nawa kuke wani tafiya, kuke wani ƙobarewa, kuna nuna ƙasaita, me ina kuka kai a rayuwa? Sai suka ce, a'a, ai mu ba wani abu ba ne yasa muke yi, mun ga kana yi ne sai yasa muke yi kawai. Idan baka so mu yi, kai ma ka bari. Domin shi dukkan wanda yake tasowa, mai tasowa yana fa tasowa ne akan irin abin da iyayensa suka tarbiyyance shi akai a aikace. Yace masha tawusu yawman bi ikhtiyali faqallada shakla mishyatihi banuhu faqala alama takhtaluna qalu bada'ta bihi wa nahnu muqalliduhu fakhalif sayraka al-mi'wajj wa'dil fa inna in adalta mu'addiluhu amma tadri abana kull farkhin yujari fil khuta man addabuhu wa yansha'u nashi'ul fityani fina ala ma kana awwadahu abuhu وما دان الفتى بحجا ولكن يؤوده التدين أقربوه. Wannan shine kissar wannan ɗawisu da nake kawo mana. Lallai hanya mafi inganci, mafi tasiri na koyar da tarbiyya shine mu aikatu, mu zama masu yin tarbiyya din. Allah ya datar da mu. Sannan hanya ta biyu, al-muraqabatu wal mulahaza, sa ido. Dan kina yawan magana, ni ma mafakin sa mun ido, to ya ba za ki sa mata ido ba? Yanzu kina da gwal, dan kunni da abun waya mai matuƙar tsada, Kin fito da shi kin aje a tsakiyar ɗaki, ga baƙi suna giggilmawa, suna kaiwa da komowa a ɗakin, za ki sa ido akan wannan gwal ɗin ko ba za ki sa ba? Hau za ka sa? Ko dai za ku sa? Yawwa. To me yasa za ku sa ido? To wallahi tsadan ƴaƴanku ya fi tsadan wancan gwal ɗin. Ki sa mata ido ƙwarai, ki sa mishi ido ƙwarai, duk abin da yi na ba daidai ba ki lura da shi, ki karance shi tsaf, ki gane shi ta yadda in an samu wani abu na canji a tare da shi za ki iya fahimta ki gane. Wace ce take ma 'ya'yanta irin wannan ƙwaƙwaf ɗin? Eh? Ana kamantawa. Allah ya taimake ku. To wannan yana cikin hanyoyi masu matuƙar tasiri a wurin kula da tarbiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Abu na uku, kullum a riƙa musu nasiha da gargaɗi. A riƙa gaya musu abubuwan da ba su da amfani, ba su da kyau, a kuma ja kunnen su kar su yi. Wasu sai ce wai su suna jin kunya. Wai yaya za a yi? Kawai kuma sai ka zo kana ce ma ɗanka, kar kai kaza, kar ki tsaya, kawai kuma sai ki sami yarki kina ce mata kar ta tsaya da maza? Ke ba kya jin kunya? Iye? Ita ba ta jin kunyan ta tsaya, ita fa ba za ma ta san cewa wannan abin ma ba daidai ba ne. Amma kafin a zo wurin ki nuna mata hakan san ba daidai ba ne, kuma kullum ki riƙa tuna mata wannan. Kila mun gane, musamman yanzu da aka kawo mana wannan fitinar, kuma an kawo ta ne da gangan. Makarantunmu daga na primary school zuwa secondary schools, to bare fa uwa uba jami'a, yanzu duk ana cakuɗa 'ya'yanmu maza da mata, ko ba haka ake yi ba? Idan an zo sai a ce wai ajin maza daban, ajin mata daban, amma a premises, a farfajiyar makaranta in sun fito duk tare suke mu'amala, ko ba haka ba ne? Dan an raba aji da aji, idan sun fito suna tare, me aka yi? An yi bonono. Eh, rufe ƙofa da ɓarawo. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Abu na huɗu cikin hanyoyin at-talqin, daidai da magana nan in sun yi ba daidai ba, a ce musu ga yadda za ku ce. Ko? Kin ce Asma'u, ta ce iye. Idan ta zo sai ki ce mata ba iye ake cewa ban an kira ki, ki ce na'am. An gane? An aiko ta ta kira ki, mama, mama, ki zo. Haka ya kamata a kira uwa? Idan ta zo sai ki ce, ke ba haka ake kira ba. Ni mahaifiyarki ce, ba haka ya kamata ki kira ni ba. Ki zo inda nike, ki ce mun wai wance ta ce ki zo. Wannan shine ladabi. Abinda suka yi na ba daidai ba tun kafin ya huce yayi sanyi, a yi ƙoƙari a ankarar da su, a nusashe su su gane. Allah ya taimake mu. Abu na huɗu, a sabar musu da dukkan wani abu na gari, sannan a sabar musu da ƙaurace ma dukkan wani abu wanda ba na gari ba. Hanya ta shida, ƙoƙarin tarbiyya ta hanyar kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa. Idan sun yi abu mai kyau a ƙarfafe su, a yi musu kyauta. In sun yi ba daidai ba, ki ce tun da kai kaza, tun da kika kaza yau ba zan magana da ke ba. An gane jama'a? In sun yi mai kyau, a nuna an ji daɗi, a sa su farin ciki. In sun yi ba mai kyau ba, sun yi abin da ba daidai ba, a nuna an ji zafi, a nuna damuwa akan abin da suka yi. Abu na bakwai, lokaci bayan lokaci a riƙa zama da su ana yi musu wa'azi. Abu na takwas, a koya musu karatu, su riƙa yin karatu, ana yi musu kuma karatu. Duk inda ake karatu a ɗauke su a kai su su ji karatu. Karatu yana cikin abin da ke gyara mutane. Allah ka taimake mu. Abu na 10, Idan in sun yi laifin da ya kamata a hukunta su, to a hukunta su. An gane wannan gabar kuwa? Idan sun yi laifin da ya kamata a hukunta su, to a hukunta su. Hukunci, ina ce a hukunta su, wasu kan ɗauka kawai tsarin hukuntawa shine a ɗauki bulala a zana yaro. Wannan shi ma yana cikin kurakuran da muke yi a wurin tarbiyyar 'ya'ya, da babban laifi, da na tsakiya, da na ƙasa, ko me suka yi a ce zana za a yi. Ina ya kamata a zauna a koyi dabaru na hukuntawa. Akwai abin da za ki maɗanki ko ‘yarki ya fi ciwo sama da ki zani. Allah ya datar da mu. Abu na 11, a lokacin da suka tasa, suka kai wasu shekaru na murahaka, lokacin nan kan na fisga, suna jin yanzu su ma fa sun girma, sun zama mutane, kama daga shekara 13 har zuwa 18 har 20. Ba sai a karance su a gane yadda suke, kuma tsarin yadda aka mu'amalance su suna ƙanana, yanzu salon ya canza. Idan da ana mu'amalantar su kai tsaye uwa da ‘ya ne, yanzu ki jawo ta ta zama ƙawarki, dan ita ce babban jarinki, ta zama abokiyar shawararki. Ki ba ta sarari da daman da in wani abu na damuwa na damunta za ta iya buɗe cikinta ta gaya miki. Mun gane wannan jama'a? Allah ya dacar da mu. Akwai wasu abubuwa wanda ake yi a babin tarbiyya, kurakurai ne masu girma. A gurguje, duk da na ga lokacin da aka samun kamar ya zo ko? To amma a gurguje, idan aka ga waɗannan in ana aikatawa a bari, babu alkhairi a ciki. Na farko, yaro ko yarinya su yi laifi, a kore su daga gidan, a ce su bar gidan. Ana yi? Babban kuskure ne, ba daidai ba ne. Abu na biyu, yaro ya abin da ba daidai ba, iyaye za su ɗauki matakin da ya dace, wasu su zo su shiga tsakiya su hana. Ko ya abin da ba daidai ba, a zo za a yi mishi abin da ya dace da shi na horo, ke ki tsaya ki hana. Wannan ba daidai ba ne a babin tarbiyya. Abu na uku, yawan tafiye-tafiye da yawo da rashin zama da yaran gaba ɗaya. A babin tarbiyya wannan shi ma matsala ce ba 'yar ƙarama ba. Za su samu kansu cikin kaɗaici, kuma mafiya yawan waɗanda za su ribace su mutane ne waɗanda ba a tsammanin su ɗora su akan hanya ta gari. Don haka duk inda muke ya zama ‘ya'yanmu suna cikin rayukanmu, suna zukatanmu. Wannan ita ce soyayyar da ya kamata mu nuna ma ‘ya'yanmu. Duk inda zaki tafi, zaki tafi abinki, zaki fita tun safe har dare baki dawo ba, amma in ta yi abin da ba daidai ba aka zo za a hukunta ta, zaki hana ki ce ba za a yi ba. Wannan shine so? Ai soyayyar ita ce ki ja ta a jiki. Allah ya datar da mu. Daga cikin kurakuran da muke a tarbiyya, kuntata ma yara, kuntatawa da tauce iyayenka, ta yadda ba za a ba su dama su ɗan yi wani walwala ko sakewa ba. Ya kamata a duba wannan. Daga cikin kurakuran da muke yi, ana magana ‘ya'yanmu su zo su sa baki su ba da shawara, sai mu gwabe su, ce ki da Allah ke me kika sani? Idan shawarar ba ta yi ba, a nuna an jinjina musu, sun yi ƙoƙari da suka yi wannan tunanin suka ba da wannan shawarar, amma kaza da kaza kaman tafi wannan ko su ma su gane wanda aka ɗauka ɗin tafi tasu, gobe sai su ƙara faɗaɗa tunaninsu. Daga cikin irin waɗannan, hana yara magana a cikin mutane.
Akan yi wannan ko ba a yi? To ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. An zo an zauna a majalisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka kawo dabino, Annabi ya ci dabinon nan. Sai Annabi ya ce akwai wata bishiya irin ta sar sun yi kama da tsarin mumini, jijiyanta sun kafu a ƙasa, ba iska ba ta jijjige ta, kuma ganyenta baya yankewa ya faɗo. Wace bishiya ce? Sahabbai suka yi ta ircinke, aka rasa wanda zai gano. Abdullahi dan Umar yana ƙarami, yana majalisin, yana zaune yana ji. A ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan bishiyar ita ce bishiyar dabino. Bayan an tashi, Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, ya kama hannun Abdullahi za su tafi gida. Sai Abdullahi ya ce, baba, Allah tunda Annabi ya faɗi wannan bishiyar ni na gane cewa dabino. Ce to me yasa baka faɗa ba? Ce to ga ku a wurin, ya zan yi magana? Ya ce ka sani ka yi. A ce yau abinda manya-manyan sahabbai suka kasa ganowa, Umar ya kasa ganowa, ɗan shi ya gane. Amma yaro da ya zo zai yi magana sai a kwaɓe shi a yi mishi shiru, ba daidai ba ne. Daga cikin abin da muke yi a babin tarbiyya kuskure ne saɓani da hatsaniya da rikici da mazajenmu a gaban ƴaƴayenmu, ko a ƙasƙanta mijin a nuna shi ba kowan kowa ba ne, ko me yake yi dai shine ubansu. Kuma wallahi sai da taimakon shi, in dai kuna tare sai da taimakon shi zaki samu shawo kansu. Don haka matar da take da hankali, haka mai gidan da yake da hankali, zai ne za su nemi sulhu da juna ne ko don maslahar 'ya'yansu. Mun gane jama'a. Abu na gaba, rashin mutunta abokansa waɗanda ake kyautata musu zaton mutanen kirki. In sun zo a karrama su, in ƙawaye ne a girmama su, a mutunta su. Abu na gaba, yin amfani da salo ɗaya wurin yin uquba. Wannan salo guda ɗaya shine duka. Kuskuren farko da yaro zai yi a make shi, na biyu a dake shi, na uku a dake shi. Wannan ma kuskure ne a babin tarbiyya. Abu na gaba, idan yaro ya yi laifi aka nuna mai ɓacin rai, ya zo ya nuna ya gane kuskuren shi, ya nemi gafara, a ce ba za a yafe mishi ba, wannan ma ba daidai ba ne. Idan ya dawo sai a karɓe shi, da za an ƙaurace maka, an sha maka mur, an ƙi magana da kai ne saboda wancan, tunda ka gane ka ce ba za ka sake ba, ka tuba, sai a karɓe shi. Ya gane bambanci tsakanin ɗazu da yake cikin aikin laifi da yanzu bayan ya tuba. Mun gane jama'a. Abu na gaba cikin irin kurakuran da muke yi a babin tarbiyya, rashin kula da tashin yara domin su yi sallah. Abu na gaba, ƙoƙarin fifita wasu ‘'ya'ya akan wasu. Wasu ‘ya'ya maza suke fifitawa akan ‘ya'ya mata, wasu ‘ya'ya mata suke fifitawa akan ‘ya'ya maza, wasu kuma ‘ya'yan ciki suke fifitawa akan ‘ya'yan abokiyar zama, don ba na ce kishiya ba. Wannan duka ba daidai ba ne, yana ɓata tarbiyya. Galibi kuma wanda aka tsangwama ɗin aka ƙi, sai ku ga shi Allah ke ɗagawa, ko ba haka ba ne? Ita Allah ke sanya albarka a rayuwarta. Mu sani cewa ɗa na kowa ne, bawa ƙofa sai mai shi. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Cikin kurakuran da muke a babin tarbiyya, yi wa yara ƙarya saboda kawai a sa shi ya shiru ya daina kuka, ko kuma a yi mishi wayo a tafi anguwa a bar shi, a yi mishi ƙarya. Idan ya gane ƙarya ce, to gobe kuma shi ma zai ɗauki irin wannan salon. Allah ya tsare. Abu na gaba cikin kurakuran da muke yi, ƙoƙarin baiwa 'ya'yanmu kariya a lokacin da aka zo ana tuhumansu da wani laifi a gabansu, ba daidai ba ne. Abu na gaba, zaƙewa da wuce gona da iri wurin kyautata wa 'ya'yayenmu zato, ba daidai ba ne. Abu na gaba, zaƙewa da wuce gona da iri wurin munana wa 'ya'yayenmu zato.
Kamar yadda baya yiwuwa ka ce 100% ɗanka ko ‘yarki ta gari ce, haka baya yiwuwa ki ce 100% ɗanki ko ‘yarki ta banza ce. An gane? In an ciza dai a hura, Allah ya taimake mu. Daga cikin abubuwan da yake suke bayyana daga yara wanda wasu alamomi ne ba a son su a tarbiyyan yara, a gurguje, wannan shine gaba ta tara. Yawan tsoro da raki. Mu tarbiyyanci 'ya'yanmu akan jarumta da rashin tsoro da raki. Abu na biyu, wasu yaran sai ka gansu kullum suna ganin su ne koma baya. Mu jawo su mu nuna yadda su wane suke, kuma haka kuke, kar kuma yadda kanku baya. An gane jama'a? Abu na uku, yawan kunya a inda bai dace ba. Kunya iri biyu ne. Akwai alhaya'u, duka wannan mai kyau ne. Akwai kuma alkhajalu, shine kunya wanda yake gauraye da tsoro. Abinda ake so shine alhaya'u, kunya na kare mutunci. Amma kunya na nuna gazawa da kasawa da tsoro, wannan kar mu bar 'ya'yanmu a kan shi. Daga cikin alamomi da ke nuna cewa akwai matsala in ba a ɗau mataki ba ga 'ya'yanmu, yawan fushi, saurin fushi. In aka gane yaro na da saurin fushi, duk hanyar da za a bi a raba shi da wannan muguwar ɗabi'ar, a raba shi da ita. Daga ciki, rashin girmama manya da rashin mutunta irin mataki ko hukunci da iyaye suka ɗauka ko na gaba suka ɗauka. Abu na gaba, nuna alamar hassada ga 'yan uwa. In aka ga wannan a tare da 'ya ko ɗa, a yi ƙoƙari a magance tun kafin abin ya nisa. Abu na gaba, namiji a gan shi yana tafarfasa kamar mace, kamar wani ɗan daudu, yanzu a hana shi. Abu na gaba, mace a ganta tana abubuwa dangas dangas haka kamar namiji, a hana ta. Galibi wannan yana faruwa idan dukkan yayi mata ne sai aka haifi namiji, sai kaga duk rayuwar shi a cikin su yake, a cikin matan yake, haka ne? Sai ya ɗauki me ɗabi'u da halaye irin nasu. A nuna mishi da su da shi akwai bambanci. Ko idan an haife su duka maza ne, sai ita aka haife ta mace, yadda suke yi ɗin nan, a je a yi ƙwallo, a hau keke, a hau mangwaro, idan ba ku sa ido ba da ita za a riƙa yi. Ila mun gane. Idan su ‘ya'ya maza za su hau mangwaro, za su yi duk abin da za su yi, to su ‘ya'ya mata a nuna musu su je su felin-felin ko ‘yanta. Mun gane ‘yanta ko? An san ‘yanta? Su je su yi gaɗa. Shi ne na mata, wasa ne ko? Wannan wasa ne, wannan wasa ne. Allah ya dacar da mu. Daga cikin abubuwan da ya zama wajibi a ɗauki mataki a hana yara tun suna ƙanana, uququl walidai. Saba ma iyaye da rashin yi musu biyayya da cutar da su. Domin idan aka bar su a haka zai cutar da su ba ɗan kaɗan ba, yana cikin abin da tasirinsa ke bayyana tun a gidan duniya kafin a je lahira. Kuma cikin wanda za su cutu da wannan tasirin da zai bayyana, iyaye suna sahun farko. Abu na gaba cikin abin da in aka gani ga yara lallai a kwaba musu, rashin kula da al'auransu da kiyaye al'aurar da karewa. Abu na gaba, akwai ƙarya, a hana su. Abu na gaba, zagi, mu hana 'ya'yanmu. Abu na gaba, ɗauke-ɗauke. Abu na gaba, shaye-shaye, yanzu ba maza ba mata. Haka ne? Mu hana 'ya'yanmu. Abu na gaba, firan dare, sawa'un ga maza ne ko mata. Da an yi sallar isha in aka ci tuwo, to su zauna su ɗan yi bita na ƙanƙanin lokaci, 9 na yi a ce kowa ya je kwanta. Tun suna ƙananan su su saba da haka. Domin in ba su saba da haka ba, za a kai lokacin da za ku rasa control.
Kun shiga kun kwanta, ɗakunan ku ba ɗaya ba ne, su za su zaga su fita. Wanda kuma aka fitan nan sai abin da Allah ya. Abu na gaba, rashin kula da ibada. Dan aka ga yara ba ruwansu da ibada, lallai a sa ido ƙwarai da gaske a ga an ɗora su a tafarki, a turba ta yin ibada. Abu na ƙarshe, na 10, dalilan da ya sa da kan sa yara su bauɗe, su karkace, su saki layi. Abu na farko, akwai halin ko in kula a ɓangaren tarbiyya na yara daga fuskacin iyayen nasu, ko kuma sakacin iyaye, ko kuma bin wata hanya cikin waɗancan hanyoyi waɗanda akwai kuskure a cikinsu wurin yin tarbiyyan 'ya'ya. Abu na biyu, saɓani da kan faru tsakanin uwa da uba yakan yi tasiri 'ya'ya su lalace. Abu na uku, a kai ga an yi saki, ɗa ko ‘ya ba uwarsa a gidan, da matsala. A iya samun matsala gagaruma. Wannan na cikin mafiya yawan abin da ke haifar da lalacewan yara. Domin duk wata wacce za ta zo ta kula da ɗa ko ‘ya, ba fa kamar uwar da ta tsuguna ta haife ta. Haka ne? Da Allah ku riƙa yin haƙuri da mazajen ko don saboda kallon maslahar ‘ya'yanku. Domin idan suka lalace, gari ne fa zai lalace, kuma za a zage ku. Kamar yadda in suka gyaru, gari ne zai gyaru, kuma za a yabe ku. Allah ma zai yaba muku. Dan nauyi ne da hakki da aiki ya ɗora muku, kuma kun kula kun yi shi kamar yadda Allah yake so. Mun gane wannan, jama'a? Daga cikin abubuwan da ke sa yara kaucewa, alyutmu, maraici. Uba ya mutu ko uwa ta mutu, ya zan babu wani tsaye da zai kula. A nan wurin kuma hakkin yana kan al'umma ne. Su za su sa ido su kula su ga sun yi abin da ya kamata, kada waɗannan ‘ya'ya su tozarta. Abu na gaba, akwai talauci. Talaucin ba shi ne duka ba, amma talaucin ma yana taka rawa. Abu na gaba, akwai abokai na banza ko ƙawaye na banza da ake barin ‘ya'ya su riƙa yawo tare da su. Abu na bakwai, rashin abin yi da zaman kashe wando ko zaman kashe zani. Abu na takwas, wanda suka tasa a gaba suke ganin cewa shine mai tarbiyya ya zan ba mutumin kirki ba ne. Wanda kuma wanda suka fara tasawa ta zam uwa ce ko uba. Idan suka zan ba mutanen kirki ba ne, to komai na iya faruwa. Abu na tara, irin abubuwa da ake bijirowa da su a yau wanda suna ruɗan yara kuma suna jefa su a cikin fitina. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu ya kare mu. Waɗannan su ne wasu daga cikin abin da na rereyo domin in tunatar da kaina da ku iyaye mata masu albarka da ma dukkan wanda wannan sauti zai iya kaiwa gare shi ta hanyar social media. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki, abin da na karanta na daidai, Allah ya taimake ni, ni da ku mu fahimce shi, mu aiki da shi, ya kuma ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni, ya bani ikon gyarawa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.